Ya aika iyayensa lahira, sannan ya gaya hukuma cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zaga, shi yasa ya yanke musu hukunci. Wani bawan Allah ya sa taɓarya ya rarrotsa kan babarsa da babansa har sai da ya ga ba sa numfashi, inda ya ce ya aikata wannan aiki ne sakamakon iyayen nasa sun yi kalaman ɓatanci akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutumin dai a cikin nishaɗi da walwala da farin ciki yake gaya wa jami'ai wannan maganar, wanda hakan ya nuna cewa ko kaɗan baya nadamar abin da ya aikata. Duniya kenan makwantar rikici. Mutumin dai wanda ya kasance malamin makarantar Islamiyya ne ya kashe iyayen nasa, ya kuma ce jihadi ya yi fi sabilillahi, kuma zai samu gagarumin lada akan abin da ya yi. Jaridar Aminiya ta rawaito cewa shi dai wannan matashi ya shaida wa 'yan sanda cewa ya yi amfani da taɓarya ne wajen rotsa kawunan mahaifan nasa saboda wai suna masa izgilanci idan yana ibadarsa ta bautar Allah. Kakakin 'yan sanda na jihar Jigawa DSP Lawan Shisu Adam ya shaida wa wakilinmu ta waya a ranar Asabar cewa matashin da ya wannan aika-aika tabbas malamin makarantar Islamiyya ne. DSP Lawan Shisu Adam ya ce wanda ake zargin ya shaida musu cewa yana cikin hayyacinsa ya wannan aika-aika da ya kira jihadi, kuma kwata-kwata baya nadama akan abin da ya aikata. DSP ya ce, malami ne a wata makarantar Islamiyya, hankalinsa lafiya ƙalau, baya ta'ammali da miyagun ƙwayoyi domin ko goro baya ci. DSP ya ci gaba da cewa, a lokacin da 'yan sanda ke masa tambayoyi sai ya riƙa ce musu ai shi jihadi yayi, jihadi yayi, kuma shi akan hanya madaidaiciya yake. Ya ce matashin ya shaida musu cewa iyayen nasa sukan ce mashi mahaukaci a duk lokacin da yake yin wani abu na addini. DSP ya ce, wannan na daga cikin dalilansa da ya bayyana wa 'yan sanda da suka sa ya kashe iyayen nasa, kuma baya da na sani ya shirya fuskantar kowane irin hukunci. Kamar yadda muka kawo muku a baya idan ba ku manta ba, Aminiya ta kawo rahoton wani abin al'ajabi na matashin nan da ya hallaka mahaifiyarsa Hauwa mai shekaru 60 da mahaifinsa Ahmad Muhammad mai shekaru 70, wanda kuma shine dagacin ƙauyen Zarada Sabuwa a ƙaramar hukumar Gagarawa ta jihar Jigawa. Wanda idan za ku iya tunawa abin bai tsaya a iyakan iyayen nasa ba, domin sai da ya kuma rarrotsawa kishiyar mahaifiyarsa taɓaryar mai shekaru 50 mai suna Ikilima Ahmadu da kuma wani makwabcinsu wanda shi ma bai tsira ba mai suna Kailu Badugu, wanda dattijo ne mai shekaru 65 da haihuwa. Wanda tuni kuma mahaifan nasa suka ce gagarin kunan, amma an sallamo kishiyar mahaifiyar tasa daga asibiti. Shi kuma makwabcin nasu har yanzu yana kwance magashiyan a asibiti. Idan ba ku danna ba, to muna tunatar da ku cewa ku danna subscribe a wannan tasha taku ta Kundin Shahara domin samun labarai na gaskiya da gaskiya masu inganci a kowane lokaci. Idan kuma tuntuni kun riga kun danna subscribe ɗin, to a ci gaba da gashi.